Kana zagin gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne?
Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen, suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na.
Ku dinga dukansu kuna zane shi, kuna yaɗa a duniya, kowa iya kallo. Ba ku yi aiki da tunanin kowa ba ku yi aiki da hankali ba. Wannan cin zarafi ne. Da haka ina kira ga hukumar jami'an tsaro na tarayyar Najeriya a gaggauta ɗaukar mataki.
Shahararren ɗan siyasar jihar Kano kuma ɗan jam'iyyar APC, wato shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, ya bayyana yadda wasu mutane suka ci zarafinsa tare da yunkurin halaka shi bayan da ya ce sun zarge shi da cin zarafi ko zagin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Kamar yadda aka sani da cikin wani faifan bidiyo an hango wasu mutane da ba a san ko su ne ba, ba tare da sun haska fuskar su ba, suna zane shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda da bulala, wanda kuma ƙarshe suka masa bugun dawa kamar yadda yake cikin faifan wannan bidiyo.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa.
Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
Da me kake so ga?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon siga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin Eh? Me yasa?
Ba na zagin sa.
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin sa.
Ne?
Ba na zagin Ba na zagin.
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Kai iska shege.
Ba na zagin.
Kana mun musu? Kneel down, kneel down.
Ba na zagin sa.
Kai kneel down. Kai kneel down. Kneel down.
Ina da Ina da siga.
Kneel down. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da siga. Ba na zagin.
Me yasa?
Ayi haƙuri.
Shege kawai, kana zagin gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne? Are you from Kaduna State?
Na daina.
Za ka riƙa zagin gwamna wahalar da muka yi.
Na daina.
Eh, duk wahalar da ku gani ba.
Jim kaɗan bayan shakar iskar 'yanci daga hannun waɗancan mutane, Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda ya bayyana cewa yana zargin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani da hannu dumu-dumu wajen wannan ci masa zarafi tare da yunkurin halaka shi kamar yadda ya zayyana.
Wannan kusan duka da kuke gani, 'yan sanda ne suka yi min shi, suka zo suka ɗauke ni, suka kama ni, suka samu handcuff, suka ce me yasa nake zagin Uba Sani. Kaga kenan Uba Sani ne isa aka yi min wannan wulaƙanci, duka da bulala, duka da ko ina. Haka suka je bakin ruwa ma suka je suka ce za su kashe ni, su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, 'yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini suka sake ni, sannan na zo. Amma abin da zan iya gane, ya zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin handcuff, suka ɗauki mukullin handcuff, suka kwaɓe mana handcuff. Daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci ƙarshe. Kaga kenan ma'ana Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen, suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan 'yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa, haka suka dinga duka na.
Da alama bullar wannan bidiyo da'irar siyasar wannan ƙasa, musamman jihar Kano da kuma jihar Kaduna, ya sanya 'yan siyasa ci gaba da tofa albarkacin baki tare da ƙalubalantar gwamnatin jihar ta Kaduna da Ɗan Bilkin ya zarge ta da hannu dumu-dumu wajen yunkurin halaka shi ko kuma cin zarafinsa, kamar yadda Malam Nura Hassan Ungogo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, da ya ce lallai idan za a ci gaba da tafiya a haka, demokuraɗiyyar ƙasar nan tana cikin haɗari.
Ban ma goyon bayan cin mutunci, amma kuma babu dalili a matsayin jami'an tsaro da suka shiga makaranta, suka shiga aji, suka yi karatu, suka san haƙƙin ɗan adam, suka san inda da a wa mutum hukunci bisa hikima, ba duka ba zagi, a gurfanar da mutum gaban shari'a in ya karya ka'ida ko ya karya doka ba tare da an dake shi ba ko an ci mara zarafi ko an ci mara mutunci. Amma ba su yi aiki da tunani ba, ba su yi aiki da hankali ba. Ku sa mutum handcuff, ku sa mutum chain, ku dinga dukansu kuna zane shi, kuna yaɗa a duniya, kowa iya kallo. Ba ku yi aiki da tunanin kowa ba ku yi aiki da hankali ba. Wannan cin zarafi ne. Da haka ina kira ga hukumar jami'an tsaro na tarayyar Najeriya a gaggauta ɗaukar mataki akan wannan abin da ya faru ga Ɗan Bilki Kwamanda don ya zama izina ga wa'yansu ma. Da haka ba wanda zai zauna kawai a zauna kara zube a ɗau doka a hannu.
Ba ba ɗan sanda ko wani jami'in tsaro doka a hannu kawai ɗau doka a hannu ya sa ma hankali tozarta kai muzanta ka kawai saboda iya ɗan sanda ko kuma iya da kaki ko kuma ma'aikacin tsaro ne shi. Babu. Akwai kotu, akwai hukumomi na bincike na shari'a wanda in mutum ya ci zarafinka da Ɗan Bilki zagi gwamnan Kaduna, sai ku kama shi, ku bar statement, a yi statement ɗinsa, sai a kai shi kotu, ije i tabbatar da hujjarsa na zagin gwamnan Kaduna ko kuma na muzanta gwamnan Kaduna ko na cin zarafin gwamnan Kaduna ko ma waye. Kuma abin da kuka yi jami'an tsaro ba daidai kuka yi ba, ba za mu goyi bayan kowane ɓangare ba. Ɗan Bilki ya ba daidai ba, tun da ya ba daidai ba, ba a jara kuskure da kuskure, ba a jara barna da barna, ba mu goyi bayan wannan ba. Da haka muna kira da babban murya hukuma ta ɗau mataki akan wa'annan jami'an tsaron da suka wa Ɗan Bilki wannan cin zarafin.
Sai dai a nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Sanata Uba Sani ta nesanta kanta da waɗancan mutane, kamar yadda sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar ta Kaduna Muhammad Lawan Shehu ya bayyana cewa babu hannun gwamnan jihar da kuma gwamnati a cikin wancan cin zarafi da aka yi Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. Hasali ma dai ya ce gwamnatin jihar Kaduna ba ta tare da irin wancan cin zarafi, ita da kanta take yaƙi da cin zarafin ɗan adam, kuma abin da aka yi Ɗan Bilki Kwamanda daidai yake da a ce jahilci ko kuma rashin ilimi. Haka zalika, gwamnan Uba Sani ya ba da umarnin yin bincike ga waɗanda suka aikata wancan aika-aika akan Ɗan Bilki Kwamanda.